Fatan muna muku fata alkhairi ga baki ɗayan ku maza da mata, muna muku fata alkhairi. Kuma ba da bayan haka muna godiya da jin labarin mu sosai a waɗanda ka godiya akan abubuwan da muka yaɗawa akan YouTube da Facebook, Instagram. Wato suna godiya ta musamman, mu ma mun amsa alhamdulillah, masha Allah, muna muku fatan alkhairi. To masha Allah. A taƙaice dai akwai wanda ya mun tambaya ya ce shi bai san yadda zai iya kare kai ne daga in an yi hacking WhatsApp ne ko kuma ya zai iya yi hacking. To 'yan uwa, assalamu alaikum, za a tunatar da ku. Sannan ba da bayan haka mutum garka a nuna ma ka tai ka yi wani abu don ka cutar da ɗan uwanka musulmi, sai dai ka kare kanka. Eh, za mu gwada muku yadda aka yi hacking da kuma yadda za ka kare kanka daga shiga cikin wannan hacking ɗin. To insha Allah sai ku bi mu ta wannan bidiyo, masha Allah. Da farko in ka zo kan WhatsApp ɗinka sai ka zo, bayan ka zo kan WhatsApp ɗinka sai ka, sorry, muna zuwa, excuse me, kuma muna haƙuri ba mu gama sai tukun ba. Wato in ka zo kan WhatsApp ɗinka nan ka gana da zai ya nuna ma, sai ka zo saman nan inda ƴan abubuwan nan guda uku ɗin suke. In ka zo nan ka danna, misali nan waɗannan abubuwa ga su nan, nan inda ka ga na samu jan rubutun nan, ƴan abubuwan tambayan nan guda uku ɗin na gehe can saman nan, su za ka zo ka danna. Idan bayan ka zo ka danna su, zai nuna ma nan free ga yanan ga. In ka ga na sama abun nan jan rubutu ga yanan ga, daga inda ka ga na kare na samai jan rubutu, jan rubutun nan, to shi za ka zo ka danna. To in ka danna shi zai nuna ma, zai kaka nan. To misali in ka ga haka nan babu wanda a bibiye da ke, babu wanda a bibiye da kai, kuma ke ma haka mace ta in ke haka dai babu wanda a bibiye da ke. To in ke aske wani rubutu nan ƙasa, ka ga wani abu ya rubuto muku da wani rubutun Google Chrome ko kuma Chrome Google. To nan na za ka tabbatar da ana bibiye da kai, sai ka zo ka danna scan ɗin nan, nan ƙasa kenan. Za mu gwada muku yadda za ku koyi ta insha Allah, yadda za ku yi. Kuma har in ka zo kuma haka nan na za ka shiga, ka danna nan. Misali da in ka zo za ka hacking ɗin mutum, ka bibiye mutum, ka ga komi ta ciki ne a WhatsApp da shi ka yi hira da yake da mutane. Nan na za ka zo ka danna, in ka zo ka danna nan, ka danna da wanda ka ga na sama jan rubutu, ka danna shi. Zai baka dama ya ce ma to sai ka zo ka danna utiliser nan ga saman nan, inda ka ga na sama jan rubutu. To shi za ka zo ka danna. Bayan ka danna shi zai ce to ka ba shi dama da ya zama muna da mot de passe na namu. To ka gani hakan ga da kaga ya nuna ma ya ce ma to wannan website da ke gare ka, wannan application da ke gare ka wanda ka son ka yi hacking kin mutum, to shi za ka zo ka ɗauko wannan talho naka, kamar misali wanda za ka hacking shi ne annan, to shi za ka shiga cikin wannan talho nashi nan ga sai ka ɗauka haka. Kana danna OK, kaga zai ce to ka ba shi daman ka ɗauko wannan secret code kin. To insha Allah za mu gwada muku komai da mutum zai yi hacking kuma da yadda zai kare kansa. To ta nan na kuma inda ka hita duk za mu nuna muku ne. Ma salaman suka ji daɗin bayanai da Allah su danna mana alamar subscribe da kuma su danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗaura za mu sanar da su da izinin Ubangiji insha Allah. Ubangiji Allah ya sa mu gane masha Allah. Kuma 'yan uwa da Allah gar a tai a yi wani amfani wanda za a yi dan a cutar da musulmi, kuma kun san kun ga haka bai dace ba. Mu mun yi saboda ku kare kanku, saboda akwai wani masu shiga suna muku wannan abubuwa, suna bibiyan jin labarin ku. Kaga aka yi mace ta ma wani ya ce ya bibiye ta dan ya ɓata mata suna ko kuma ya walakatar da ita, kaga hakan bai dace ba. To muna fatan alkhairi ga wanda ba su fahimta ba, za mu aza lambar mu ta WhatsApp kin, za a mana bayani akan WhatsApp mu kuma za mu ba da amsa gwargwadon hali abin da sawwaka.
Application ɗin a description. Za kuma ka iya zuwa ka yi downloading ɗinsa kamar yadda na a Play Store. Bayan ka shiga application ɗin, za ka zo ka shiga wannan zaɓi na farko inda aka sa WhatsApp ɗin nan. Da yake application ɗin yana yawan nuna talla, kawai za ka katse talla ne. Gashi nan zai searching ya buɗe. Bayan ya searching ya buɗe, zai nuno ma Wajen da za ka yi scanning. Kai tsaye za ka karɓo budurwar taka, za ka ce za ka ɗan yi mata wani abu ko ɗan wani gyara haka dai, sai ka shiga WhatsApp ɗin. Bayan ka shiga WhatsApp ɗin budurwar taka, za ka taɓa ɗigo-ɗigon nan guda uku na sama. Bayan ka taɓa, za ka zo ka shiga wannan zaɓi na uku, WhatsApp web. Bayan ka shiga, sai ka danna OK. Gashi nan ya nuno ma alamar scanning. Kai tsaye za ka zo ka yi scanning ɗin wannan abin nan, wannan alamar da ta fito ta wayar taka. A cikin saƙon 10 ka gama abin da za ka yi. Kai tsaye yanzu zai kama WhatsApp ɗin dukkan abin da yake wayar budurwar taka zuwa wayarka, za ka dinga gani. Amma hakan ba za ta yiwu ba, dole sai tana online. Idan tana online shine za ka dinga gani, za ka dinga ganin chatting ɗinta. Amma idan ba ta online, kai tsaye zai katse ne. Yanzu idan ku duba, duk abin da yake wannan wayar ya koma wannan wayar. Haka za ka yi ka saci chatting ɗin budurwarka ya komo wayarka cikin sauƙi. Ƴan uwa, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Duk mai buƙatar tambaya ko ƙarin bayani, mu haɗa comment section, ni kuma insha Allahu zan ba shi amsa. Kada ku manta da danna mana alamar subscribe da danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Na gode da kasancewa da Yusuf TV.